حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa daga sharrun kawunanmu, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira, farin jakada, Muhammadu ɗan Abdullahi, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata ga iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana da ɗan aike, wanda shi ne wato ainihin manzo na ƙarshe, shi ne cikamakin annabawa, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, ƙur'ani kuma ya zana haka raɗa-raɗa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Allah ya sanya ɗa'a da biyayya ga wannan annabi ɗin wajibi ne a gare mu. Allah ya wajabta mana mi masa ɗa'a, saboda a cikin yi wa manzon Allah ɗa'a ne shiryar mu take. Taɓewa da lalacewa, tasgaro a rayuwa, tuntuɓe a cikin wato ainihin rayuwa, samarwa da lahirar ka matsala yana cikin saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su tabbata gare shi. Allah ya sanya wato ainihin ɗa'a a gare shi wajibi. Allah ice: "Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi", su kiyayi kansu, allazina, waɗannan waɗanda, yukhalifuna an amrihi, suke fanɗarewa umarnin manzon Allah, suke fanɗarewa koyarwar manzon Allah, suke zaɓar wani layi shi za su bi ba layin manzon Allah ba. Ana gaya musu ga abin da annabi ya ce, ga abin da annabi yake kai, ga abin da ya tafi ya bar duniya a kai, suna yin wani waje. Allah ice to irin waɗannan su kiyayi kawunansu. Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Wata musiba, wata fitina za ta same su in dai suna saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fitina a duniya da kuma fitina a lahira. Fitina a duniya, za a zub da jininsu, za su yi asarar dukiyarsu, tashin hankali da rashin zaman lafiya zai faru a wato ainihin tsakaninsu. A lahira kuma su je Allah isa su a wuta. Allah ice: "Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim", ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a duniya ta hanyar wato ainihin kashe su, ko kuma a tsaida haddi idan da wato ainihin gwamnatin musulunci ta kama su ta yi musu haddi, wannan fitina ce, ko kuma wato ainihin su rasa zaman lafiya, ko a jarrabe su da azzaluman shugabanni, ko kaza ko kaza. Duk wannan azaba ce mai raɗaɗi da za ta iya samun bayi a duniya idan suka saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ƙur'anin da ya saukar wa manzon ƙarshe sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin da ya turo wa da al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Ku ne mafi alkhairin al'umma, ku aka saukarwa da mafi alkhairin littafi, aka wato ainihin aka turo muku da mafificin manzo. A cikin wannan littafi Allah yake wannan magana: "Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim." Lallai mutum zai tsinci kansa cikin tashin hankali da fanɗarewa mai wato ainihin girma, ya tsinci kansa cikin saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa abin da Allah yake nufi da amrihi a cikin ayar yana nufin amru Rasulillah, umaran lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa huwa sabiluhu, lamarin annabi kuma shine hanyar manzon Allah ɗin. Ice wa minhajuhu, da wato ainihin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tariqatuhu, da sulukinsa yanda yake rayuwa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ice wa sunnatuhu, da sunnonin manzon Allah, hadisan manzon Allah, wa shari'atuhu, da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fanɗare wa waɗannan, to lallai ya jira musiba da za ta same shi da azaba mai raɗaɗi. Wanda yake rayuwa ba irin ta manzon Allah ba, wanda yake rayuwa ba tare da tuntuɓar hadisan manzon Allah ba, wanda manhajinsa ba irin manhajin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, wanda mentor ɗinsa, abin koyinsa ba manzon Allah ba ne, wannan ake gayawa. Su ne waɗanda falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, in ji Imam Ibn Kathir a cikin wato ainihin tafsirinsa, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Yake cewa Imam Ibn Kasir ice ana auna maganganu ne da ayyukan bayi. Idan wani ya yi magana, in wani ya yi aiki, ana auna shi ne da maganganun manzon Allah da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya dace da maganganun manzon Allah, in ya dace da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a karɓa. Amma in aka kwatanta shi da maganganun manzon Allah, hadisan manzon Allah, aka kwatanta shi da ayyukan manzon Allah a cikin hadisan manzon Allah, aka ga wannan maganganun nasa da ayyukansa sun saba wa manzon Allah, Imam Ibn Kathir ice wannan aikin nasa da wannan maganganun nasa fa huwa mardudun ala qa'ilihi, za a jefa a mayar da shi ga wanda ya wannan maganar, a mai da ita ga wanda ya wannan aikin, ba za a karɓa ba, ka'inan man kana, kowaye shi, in ji Imam Ibn Kathir. Wannan kowaye shi ɗin fa har Abubakar As-Siddiq, wanda shi ne mai daraja ta biyu a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah, sai Abubakar ne zai biyo baya. Ko Abubakar ne ya yi magana, ko Abubakar ne ya yi wani aiki, aka kwatanta shi da aikin manzon Allah, aka kwatanta shi da aikin maganganun manzan Allah, aka ga sun ci karo, za a yi jifa da wannan maganar ta Abubakar da wannan aikin na Abubakar, a ɗauki aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye, ba a cire wa wani hula ba, kowaye idan maganarsa ko aikinsa ya karo da na manzan Allah, za a mayar da abinsa. Imamu Malik Ibnu Anas ike cewa wa ma minna illa raddun wa mardudun alai, ba wani a cikinmu malamai face yana iya yi wa ɗan uwansa raddi, shi ma ana man raddi. Ya zai iya ka magana a ce ba za a karɓa ba. A wani lokaci Imamu Malik ibn Anas yake cewa kullun yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Ice kowa zai iya yin magana a karɓa ko a ƙi karɓa, a ce ba za a yi aiki da maganar ka ba in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba wani da ake sauraron sa cikin magana ko aiki da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an yi haka kuma, to a jira musiba da fitina da azaba mai raɗaɗi da za ta afkawa al'umma. Allah ne ya ce, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa duk wanda yake neman ‘yanci a cikin addini, wanda yake neman tseratar da kansa daga prison, wanda yake neman tseratar da kansa daga ƙangin bauta ta taƙalidanci, daga ɓata na taƙalidanci, daga ɓata na son zuciya, to ya fahimci maganar Imam Ibn Kafir. In Allah ya taimake ka, tafsirin da Ibn Kafir ya yi wa wannan aya, ka fahimce shi, kai aiki da shi, to ka ƙwace kanka Daga sarƙa ta taƙalidanci, sarƙa ta bauta wa wani Allah, ka ƙwace daga ita. Yanzu za ka rayu ‘yantacce a cikin addinin Allah. Zai zama kana karɓar saƙo ne daga Allah da manzan Allah kaɗai, banda waninsu. Idan ka tsinci kanka a wannan, to ka sami ‘yancin addini, ka ɗanɗani zaƙi na imani, ka wato ainihin ba hanyar shirya, ka ɗauki hanyar da za ka je aljanna. Amma in ya zama kana karɓar saƙo a wajen Allah, kana karɓa a gurin manzan Allah, kana karɓa a gurin wani manzan Allah, ko da ya saɓa wa Allah da manzan Allah, to wannan ka ɓata. Shi isa Annabi ya ce: "Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar." Duk wani saƙo da za ka karɓa da sunan addini daga wajen wani ba Allah ba, ba manzan Allah ba, wannan bid'a ne. Annabi ya ce bid'a kuma ɓata ce, ɓata kuma yana wuta. Bi ma'ana, duk mai karɓar wani saƙo da sunan addini daga wajen wani ba manzan Allah ba, to wannan ɗan bid'a ne, ɗan bid'a kuma ɓatacce ne, ɓatacce kuma ɗan wuta ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin", bai kamata ba, bai cancanta ba ga wani mumini namiji ko wata mumina mace, "idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Bai cancanta ba ga wani mumini, mace ne ko namiji, idan Allah ko manzan Allah suka yanke hukunci, suka ce ga yanda za a yi, ay yakuna lahumul khiyaratu, ya zamana wai wannan muminin, wannan muminar, ya zama suna da zaɓi, min amrihim, a cikin lamarinsu. Allah ya yanke hukunci, manzan Allah ya ce ga yanda za a yi, kuma kai ka ce kana da zaɓi saɓanin na Allah da manzan Allah, to a'a, ka koma dai ka binciki imaninka. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba haka muminai suke ba. Allah ya ce: "Wa man ya'si Allah wa rasula", duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzan Allah, Allah ya ce ga yanda za a yi, manzan Allah ya ce ga yanda za a yi, shi kuma ya fanɗare ya yi wani waje, Allah ya ce dalla dalalan mubina, ya ɓata ɓata mabayyani, ɓatan da ba sai an yi bayani ba. Abin mamaki ne wai har sai an ma bayani cewa wanda ya saba wa Allah, ya saba manzan Allah, ya ɗau wani layi ba na manzan Allah ba, wai sai an ma bayani cewa ya ɓata. Ka ɗau wani layi ba na Allah ba, ba na manzan Allah ba, wai jira kake sai mun ce ma kai ɓatacce ne, bayan Allah ya ce wanda ya yi wannan dalla dalalan mubina, ɓata ne mabayyani, ba a buƙatar wani bayani. Allah ya sa ‘yan uwa suna gane saƙon da muke faɗa, abin da Allah yake faɗa muke a'a wato ainihin hikaitowa. Ɗaya daga cikin malamai yake cewa wannan ayar, ya ce innaha aya, ice wannan aya ɗin aya ce wadda take wato ayatu tamhisin wabtila, aya ce ta gwaji da jarrabawa. Wannan ayar da ka gani wani sikeli ne da duk wanda ya ce ya yi imani, to da shi ake auna shi. Ice aya ce ta gwaji, ice litada al-mu'min ala mihakkil imani, saboda ta ɗora mumini akan sikelin awo na imani as-sahih, imani na ingantaccen imani, da ita ake auna ingantaccen imani. Ice liyatabayyana sadiqul iman min diddihi, dan a gane wanda ya yi imanin gaskiya da kuma wanda ya yi imanin ƙarya. Cewa ba na yi imani ba, ba shi ne wai yake nuna kai ka yi imani ba. Cewa ni musulmi ne ba shi yake nuna kai musulmi ba.
Shi isa gaba ɗaya magabata suka tafi cewa wato imani amalun bil jawarih wa qaulun bil lisan wa i'tiqadin bil wato ainihin bil qulub. Imani ƙudiri ne na zuciya, aiki ne da gabbai, Kuma furici ne da baki. Furici kadai baya mayar da kai mumini, baya mai da kai musulmi, sai kai aiki da gabbai kuma kayi ƙuduri da zuciya. To wannan ayar da ita ake gwada aikin muminin gaske, a gane muminin gaske da kuma wato ainihin muminin ƙarya. Ya ce wal yatabayyana alkaisu min al'ajiz, saboda a gane wato ainihin wanda ya tsayu akan imanin gaske da kuma wanda yake da tasgaro a cikin imaninsa. Ice innaha takshifu haqiqatal imani, wannan ayar tana yaye ma haƙiƙanin imani, ka gane imanin mutum na gaskiya ne ko kuma na ƙarya ne. Ice indama yastadimu amrallahi wa rasul, innama yastadimu amrullahi wa rasuluhu bi hawan nufusi. Lokacin da umarnin Allah, lokacin da umarnin manzon Allah suka ci karo da son zuciya, to lokacin wannan ayar za ta zo ta wato ainihin nuna ma waye muminin gaske, waye muminin ƙarya. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Muminin gaske, idan Allah ice, manzan Allah ice, in ya ci karo da abin da shi yake so da son zuciyarsa, sai ya ajiye son zuciyarsa, sai ya bi Allah, sai ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar ita ce take wato ainihin fito da komai fili. Idan lokacin kuma da son zuciya ici karo da wato ainihin umarnin Allah da manzan Allah. Ice innaha aya, wannan ɗin aya ce wadda ya tawaqqafu indaha almuslimu inda ma'aniha, wanda musulmi na gaske yake tsayuwa akan ta ya aiki da ita. Thumma yufakkiru, sannan ya tsaya. Wannan aya ce wanda musulmin gaske yake aiki da ita. In ya kalle ta, ya kalli ma'anarta, yana tsayawa ne. Ya ce sai ya kalli kansa, ya kalli rayuwarsa, ya auna da ayar, sai ya gane shi fa muminin gaske ne ko kuma na ƙarya ne. Idan ka koma ka zauna kai kaɗai, ka ɗau wannan ayar, ka ɗau ma'anar ayar, ka gwada kanka da wannan ayar, ka tambayi kanka, haka kake? Idan Allah ice, ko ya ci karo da son zuciyarka, kana ajiye son zuciyarka ka bi na Allah. In manzan Allah ice, ko ya ci karo da son zuciyarka, kana ajiye son zuciyarka ka bi na manzan Allah, to lokacin kai mumini ne da gaske. Lokacin da kaga saɓanin haka kuma, kai sauri ka dawo ka jaddada imani kafin mutuwa ta riske ka. Ya ku ’yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi masa ɗa'a, mu yi wa manzan Allah ɗa'a. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa rasulahu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa ɗan aiken Allah ɗa'a. Wala tawallau anhu, kar ku juya wa manzan Allah baya, wa antum tasma'una, bayan kuna jin manzan Allah, kuna jin saƙon manzan Allah ana karanta mu. Allah ya ce kar ku juya wa saƙon manzan Allah baya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah yana faɗa a wani waje ya ce, ya ayyuhallazina amanu stajibu, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzan Allah, idza da'akum lima yuhyikum, idan manzan Allah ikira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, rayuwa ta zukata da rayuwa ta gangar jiki. Da yi wa manzan Allah ɗa'a ne ruhi yake rayuwa, da yi wa manzan Allah ɗa'a ne jukkunanmu suke rayuwa, su kuɓuta daga zubar da jinananmu, mu kuɓuta daga a karkashe mu idan mun yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Idza da'akum lima yuhyikum, idan annabi ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Manzan Allah kuwa baya kiran mutane sai zuwa ga abin da zai rayar da su, rayuwa mai kyau a duniya kuma rayuwa mai kyau a lahira. Idan mun fahimci wannan saƙo, to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran mu zuwa ga abin da zai rayar da mu. Mu tattaru ni da ku mu je cikin Sahihu Muslim, Mu tsaya akan wato ainihin hadisin Huzaifa. Huzaifa, kamar yadda Imamu Muslim, Huzaifa bin Yaman, ya Imam Muslim ya rawaito da ta hanyar Huzaifa bin Yaman, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi ya ce, yakunu ba'di a'imma, zai kasance bayana wasu jagorori, wasu shugabanni. Annabi yake ba da labari, bayana za a yi wasu shugabanni, la yahtaduna bi hudai, ba sa shiryuwa da shari'ata. Duk abin da yake koyarwa ta ce babu ruwansu da shi. Kawai su sun bi wani layi ne, Annabi ya bi wani layi. Sannan zai iya ɗaukan cewa ko an musu bayanin shiriyar manzon Allah, ba za su karɓa ba, ba za su yi aiki da ita ba. Annabi ya ce za a yi irin waɗannan shugabannin bayana, wala yastannuna bi sunnati, kuma ba sa aiki da sunnata. Hadisai na sun ɗebe su tarkace shara, ba ruwansu da su, ba sa aiki da su. Tenuwarsa da zai yi shekara 4 da tenuwarsa da zai yi ta biyu shekara 8, ba za ka taɓa ganinsa ya shirya da shiryar manzan Allah ba, ba za ka taɓa ganinsa yana aiki da sunnar manzan Allah ba. A duk abin da suke yin kamfen, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za ka ji babu guda ɗaya taimakon addinin Allah, taimakon sunnar manzan Allah a ciki. Ba za su zo suna muku kamfen su ce za mu gina muku masallatai a yi ta sallah a ciki ba. Ba za su zo suna kamfen su ce za su siya muku ƙur'anai su kawo muku masallatai a yi ta karatu. Ba za su zo suna kamfen su ce za su ringa ɗaukan nauyin matasa suna haddace ƙur'ani ba. Idan suka ci mulkin za su kai mutane ƙasashen waje karatu, ba za ka ga sun mai da hankali sun ɗauki ɗaliban ilimi masu karatun addini sun kai su Makka da Madina, sun kai su Misira, sun kai su Sudan suna karanta addini ba. Wancan ya je ya karanto ulumul Qur'an, wannan ya karanto fiqhu, wannan ya karanta shari'a, wannan ya karanta hadith, wannan ya karanta, ba za ka ga haka ba. Saboda wala yastannuna bi sunnati wala yahtaduna bi hudai, ba ruwansu da shari'ata kuma ba sa sunnantuwa da sunnata, ba sa aiki da sunnata. Har ya shekara 8 ya sauka, ba za ka taɓa jinsa ya zo yi muku bayani ya ce za mu yi kaza saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba, ba za mu yi kaza ba saboda Allah bai yadda da kaza ba, babu ruwansu. Annabi ya ce za a yi irin waɗannan shugabanni. Ka duba ka gani suwaye, an yi su ko ba a yi su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji wata magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayaqumu fihim, a cikinsu irin waɗannan shugabannin za a samu wasu rijalun, waɗansu mazaje, waɗansu shugabanni a cikinsu. Annabi ya ce qulubuhum qulubu shayatin, zuƙatansu zuƙatan shedan, zuƙatansu kai ka ce an cire zuciyoyinsu ne an sa musu na shedan. Annabi ba ce qulubuhum ka qulubi shayatin ba, ba ce zuƙatansu kamar zuƙatan shedan ba, a'a, ce zuƙatansu zuƙatan shedan ne, tunaninsu ɗaya da shedan. Abin da shedan yake tunani shi suke tunani, abin da shedan yake so a aikata a duniya shi suke aikatawa. Qulubuhum qulubu shayatin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice fi jusmani insin, amma kuma zukatan a jikin mutum. Shedanu ne kawai a jikin mutum. Wanda ya san kwamfuta tana da hardware, tana da software. Hardware banza ce, software ita ce komai. Software program ɗin shine kwamfuta. To kamar haka ne, wannan jikin na mutum ne, to shine hardware. Zuciyar ita ce software, ita take kaɗa jikin ya yi duk koma me zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice inna fil jasadi mudgha, A cikin jiki akwai wata tsoka, ice in ta gyaru jikin ya gyaru, in ta lalace jikin ya lalace. To su waɗannan zukatan shedan ne a jikinsu, ya kake tunanin jiki a cikin zukatansu? Ya kake tunanin jikin? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai a Huzaifa bin Yaman, wai an yi shugabannin nan ko ba a yi ba ne? Sai nan gaba, sai nan gaba. Ga su nan, ga su nan, muna kallon su, ga su nan. Huzaifa sai ici, to mu kuma lallai akwai haƙƙi a kanmu. In muka gamu da irin waɗannan shugabannin, ya za mu yi mu'amala da su? Kamar yadda Annabi ya ba mu labarin zuwansu, za a same su. To in an same su, ya za mu yi? Ina jin an gane. Huzaifatu bin Yaman ice sai na ce da manzon Allah: "Kaifa asna'u ya Rasulallah? Ya zan yi ya manzon Allah, in adraktu zalika, in na gamu da irin waɗannan shugabannin, ya zan yi, ya zan yi?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Huzaifa bin Yaman, ice: "Tasma'u wa tuti, ka ji ka yi musu da'a. Idan suka ce ka yi, ka yi. Idan suka ce ka bari, ka bari. Tasma wa tuti'u lil amiri, ka ji ka yi wa shugaban ka da'a. Wa in zuriba zaharuka, ko da ya dake ka, wa ukhidha maluka, an ƙwace dukiyarka, fasma wa ati, kai dai ka ji ka yi musu da'a. Me hikimar shari'a a cikin wannan? Yanzu wanda qulubuhum qulubu shayatin, in ka je za ka yi faɗa da su, me kake tunanin zai faru? Suna tsoron zubar da jinin mumini, suna tsoron rusa dukiyar mumini. Akwai wani abu, shedanu ne fa. Kai yanzu kai ka je faɗa da shedan kuma ya fi ƙarfinka, ka sani sojoji a hannunsa, 'yan sanda a hannunsa, kaza a hannunsa, kaza a hannunsa. Mun gani a tarzomar da aka yi ai, inda aka ringa zubar da jinin muminai, kuma kaga wasu fasikai, fajirai, maƙaryata, waɗanda ba sa jin kunyar Allah, ba sa jin kunyar manzon Allah. Ka ringa tunanin wai anya waɗannan kuwa suna da sirkai da suke jin kunya? Anya waɗannan suna da ‘ya'ya kuwa da ba sa so ‘ya'yansu su gansu a matsayin maƙaryata? Anya waɗannan kuwa suna da ‘yan uwa da abokan arzika da ba sa son mutuncinsu ya zube a gabansu? A zubar da jinin mumini, a kashe shi, kuma su zo su ce wallahi ƙarya ne, ba a yi ba. Kowa ya sani sun je da uniform da makami, sun harba wani, sun kashe wani, sun karya wani, an zubar da jinin wani, kuma su zo su ce wallahi duk ƙarya ne, ba a yi ba. A'a, ‘yan jarida fa sun je gidan da aka yi, ga ‘yan zaman makoki, ga suna faɗa, su ce ƙarya ne. Saboda me? Saboda qulubuhum qulubu shayatin, ba sa tsoron ƙarya, ba sa tsoron ƙarya. Shi sa aka ce kakka ka ƙyale su, kakka faɗa da su. In suka ce yi, kai, bari, bari, in ba cikin abin da saɓan Allah ba ne. Dan Annabi ya ce: "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Lokacin da suka yi mana umarnin saba Allah, to mun sa kafiyu kan wanda ya fito, i zaman ka a gida, kar ka fito. Ku daina zanga zanga, to dina, rabu da su, daina. In baka daina ba, za su cutar da kai. Ina jin an gane. An ji manzon Allah ne yake wannan magana. Ya ku ƴan uwa masu girma, Imam Muslim hal ila yau yayi ruwayar hadisi ta hanyar Jundub bin Abdullahi al-Bajali. Jundub ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man qutila tahta rayatin immiyatin", duk wanda aka kashe shi cikin ƙarƙashin wata tuta, bi ma'ana wata tafiya, wata gwagwarmaya ta hayaniya wanda ba a san dan me ake ba, ruɗu ne kawai, ba a gwagwarmaya ce ta ɗaga kalmar Allah ba, wa ko kuma wanda ya da'u asabiya, yana kiran mutane zuwa ga kishin wato ainihin ƙasa da kishin
mutane da humanity da kaza, ba addini ba, a irin wannan hayaniyar ya je aka kashe shi, ko kuma ko aka kashe shi yansuru asabiya, an kashe shi ne yana ƙoƙarin irin waccan taimakon waccan gwagwarmayar. Annabi ya ce faƙitlatun jahiliya, to ya yi mutuwa irin mutuwar lokacin jahiliya. Yanzu abin da wannan hadisin yake nuna mana, duk wanda ya fita zanga-zangar nan aka kashe shi, ya yi mutuwa irin ta lokacin jahiliya. Ba ca aka yi ya mutu arne ba, a'a, ya yi mutuwa irin ta lokacin jahiliya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ba da malamai suka sani suka yi ta cewa kar ku fita, kar ku fita. Sun san wancan hadisin, waɗannan shugabannin qulubuhum qulubu shayatin, za fa su kashe ku fa in kun fita, kar ku fita, kar ku fita. Sannan sun san in kun fita ga irin waɗannan hadisan, faqitlatun jahiliya, mutuwa ce mutuwar jahiliya, kar ku fita. Amma ina, ya lait, ya laita qaumi ya'lamun. Ya ku ƴan uwa masu girma, Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man kariha min amirihi shay'a, duk wanda ya kyamaci wani abu dangane da shugabansa, wani abu ko meye shugabanka yayi wanda baka ji daɗinsa ba, ba haka kake so a yi ba, amma yayi, annabi ya ce falyasbir alai, yayi haƙuri, yayi haƙuri, kai yayi rigima da shi. Fa innahu laysa ahadun minan nasi, annabi ya ce babu wani mutum a cikin mutane kharaja minas sultani, da zai fice daga yi wa shugabansa da'a, shibran, ko da ɗani ɗaya, famata alaihi, ya mutu yana mai wa shugabansa zanga-zanga, ya mutu yana mai bijirewa shugabansa, illa mata mitatan jahiliya, face sai ya mutu mutuwa ta lokacin jahiliya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Anas bin Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa innakum satarawna ba'di athara, ku ɗinnan da sannu za ku gani bayana, za ku ga zaluncin shugabanni, abin da ya kamata su yi muku su ƙi, su fifita karuwa akan malami, su fifita ɗan iskan unguwa akan dattijan unguwa, su fifita ɗan daba akan mai kiran sallah. Haka suke. Yaushe suka taɓa siyo ladanin ku mota? Ka je ka bincika motocin da suke siyo 'yan daba. Yaushe suka taɓa siyo limamin unguwar ku mota saboda kawai yana ba ku hamsu salawat, salloli guda biyar? Ka je ga yadda suke rabawa kafurai an karuwai mota. Yaushe aka taɓa kama wani dattijo a unguwarku suka tsaya masa aka fito da shi? Kaga yadda suke kwatar karuwa idan Hizba suka kama ta. Idan kuka rayu, in ji manzon Allah, bayana za ku ga zalunci, zalunci a shugabanci. Za ku gani a fifita wani abu na shirme akan abin da kuke so. Abin da kuke bukata daban, abin da ake yi daban. Kuna buƙatar ruwa, ana yin gada. Kuna buƙatar wato ainihin wuta, ana yin titunan ƙarya. Kuna buƙatar magani a asibiti, kuna buƙatar malamai da kayan aiki a makarantu, ana yin gadoji na ƙarya. Sai ka ce garin tsuntsaye. Abin da kuke buƙata daban, abin da ake yi daban. In aka gyara iliminku, in aka gyara lafiyarku, in aka gyara muku ruwan sha, in aka ba ku tsaro, wannan ku da kanku za ku zo ku yi gadar in kuna buƙata. Amma in aka hana ku ilimi, aka hana ku ruwan sha, aka bar ku da yunwa, aka hana ku magani a asibiti da likitoci, to ko an yi gadar za ku zo da hannunku ku rusa ta. Ba abin da ake yi ba kenan? A je a yi kaza, a yi kaza, amma an bar mutane jahilai. Da wataran rigima ta balle sai su rusa komai a da shi ƙar. Amma fa su ba ruwansu, ba abin da kuke so za su yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce za ku ga wannan bayana, za ku ga haka, in ji manzon Allah.
Cikin hadisin wato ainihin Bukhari ta hanyar Anas bin Malik, Annabi ce in kuka ga haka, to ya zami faɗa zami yi da su, mu ɗauki makamai, mu yi zanga-zanga? Annabi ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talƙauni, har ku mutu ku gamu da ni a bakin tekuna na Alkausara, na baku ku sha ku wuce aljanna. Su kuma wanda suka zalunce ku za su iso, inna rabbaka labil mirsad. Wannan shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma baya nufin ba za a gaya wa azzaluman shugabanni gaskiya ba. Al'amru bil ma'ruf, faɗa musu gaskiya daban, haƙuri da zaluncinsu kuma daban. Za su yi zalunci, a ce musu wannan abin da kuka yi zalunci ne, ba daidai ba ne ba, ga abin da Allah yake so, ga abin da manza Allah yake so, ga buƙatar mutane, wannan abin da kuka yi zalunci ne. Dole za a gaya musu, amma kuma za a yi haƙuri in sun ƙi ji, ba za a yi fito na fito da su ba. Sannan yayin gaya musu kuma za a gaya musu ne ta hanyar da ta dace. Yanda za ka yi wa wanda ake shugabanta wa'azi, yanzu yanda zan muku raga-raga in biyo ta kanku, ba haka zan yi wa shugabanni ba. Kai ka sani yanda za ka yi wa mahaifinka, ka gaya mahaifinka gaskiya, ai ba haka kake gaya ɗanka ba. Laifi ɗaya mahaifinka da ɗanka za su yi ma, amma yanda ka gaya wa ɗanka, yanda ka ɗau mataki akan ɗanka, haka za ka ɗauka akan mahaifinka? A'a, ba haka ba ne. To yaya kuma tunaninka zai ɗauka cewa yanda ake gaya wa talakawa gaskiya haka za a gaya shugaba? Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Shari'ar Allah ba hauka ba ce. Kaza akwai waɗanda suke ganin wai yanda kai wa talakawa, wai su ma shugabanni dole kai musu haka. Ba haka ba ne. Kuma ba kai za ka faɗi yanda za a yi ba, Allah da manzansa ne suke tsara yanda za a yi. Ku ya ku ‘yan uwa masu girma, waɗannan fa hadisan manzon Allah ne muka karanta sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki kuma yana cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi wa manzon Allah da'a za ku shirya. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Babu abin da yake kan manzon Allah in ba isar da saƙo ba tare da yin bayani, kuma ya isar da saƙo, ya yi bayani. Mu ma mun zo bayansa mun karanta muku saƙon manzon Allah. Ranar da Annabi ya hajjatul wada, ranar Arfa, ran da aka saukar masa al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya ɗaga ya kalli satarin sahabbai ya ce na isar muku, na muku bayani. Suka ce ka isar, ka yi bayani. Ya ce Allah ka shaida. Ya maimaita, ka maimaita, ya ƙara cewa Allah ka shaida. Ya maimaita, suka ƙara maimaitawa, ya ƙara cewa Allah ka shaida. Annabi ya yi bayani, ba wanda zai je wajen Allah da cewa wato ainihin Annabi bai yi masa bayani ba, kuma dama nauyin manzon Allah kenan. A wani waje Allah ya ce wa Allah wa ati'ur rasula wahzaru, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah wahzaru, ku kiyayi kanku daga saban Allah, ku kiyayi kanku daga saba wa manzon Allah. Allah ya ce fa in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka ƙi wa manzon Allah da'a, fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin. Ku sani cewa abin da yake kan ɗan aikenmu shine ya isar da saƙo, ya yi bayani, kuma ya isar, ya yi bayani. Allah ya datar da mu cikin waɗanda za su yi aiki. Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya kankare mana kusakuranmu, Allah ya yi riko da hannun shugabanninmu. Riko kala biyu: in za su taimake mu, Allah ka yi riko da hannunsu su taimake mu. Allah, in za su cuce mu, su ma ka riƙe hannunsu, kar ka bar su su cuce mu. Ya rabbal alamin, ya azizu, ya rahim, Allah ka wato ainihin azurta mu da damuna mai amfani. Allah ka sa wannan damuna ta zama sanadi na wato ainihin sauƙi ga al'ummar Annabi Muhammadu saboda kunci da ake rayuwa da shi a ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.